Ya za, wallahi I will report this. Ya za, ba aiki yake ba, ba aiki yake ba, na rantsa da girman Allah sai
Mutanenmu na Kaduna, ku jawa wannan matar auren jefaffiya, ko a gurin Allah ke jefaffiya ce.
Malam Ali ya yi rikici da likita a asibiti. Faɗan Kaduna da Kano, Khadija Mai Sa'a ta yi martani wa Hafsa. Labari da ɗumi-ɗuminsa shine Malam Ali na kwana 90 ya yi rikici da wani likita a asibitin Nasarawa, inda har ta kai ga suka kusan yin faɗa da likitan. Lalle dai abubuwa sun rincaɓe a wannan rana, inda Malam Ali ya bayyana hakan ne a shafinsa na TikTok, inda ya ce likitan kwata-kwata bayi da imani da tausayi. An yi ta kiran likitan amma daga baya ya ƙi zuwa, sai daga ƙarshe ya zo, don ma da ya zo shi ya dinga zagin majinyata. Malam Ali dai ya nuna baƙin ciki da kuma rashin jin daɗin yadda likitan nan ya tarbe su, wanda hakan bai yi masa daɗi ba kwata-kwata. Wannan dalilin ne ya saka ya ce sai ya tona wa likitan asiri. Ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za ku ji ta bakin Malam Ali sai ku gane wa idonku abin da ya faru, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Ya za, wallahi I will report this. Ya za, ba aiki yake ba, ba aiki yake ba, na rantsa da girman Allah sai
Wani abu ya faru da ni shekaran jiya asibitin Nasarawa. Ban da lafiya, Allah ya jarabce ni da ciwon ciki mai tsananin gaske. A dan ban taɓa ciwon ciki irin wannan ba. Aka ɗauke ni, duba da inda muke bai da nisa da asibitin Nasarawa, aka kai ni asibitin Nasarawa saboda a duba ni. Da muka je muka tarar da majinyata da yawa a gurin suna jiran likita. Aka dinga kiran likita, likita ya ce ba zai zo ba, shi ba zai zo ba, ka a takura mai. Aka ce mai ga mutane suna jiran kafa, mutane da yawa, saboda inda yake annan shine yake da dutin shi ne a wannan lokacin. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ya ce ba zai zo ba. Aka ƙara kiran shi, aka sa hands free akan kunnen mu, ya ce ba zai zo ba sai dai su mutu, shi a ƙyale shi ka a takura mai. Can dai sai gashi ya zo. Da ya zo, yana zuwa ya fara mutane faɗa, ya za a takura mai, kaza kaza, ya mutuwa ya ki mutuwa, kaza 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 kaza. Aka ce mai ya zaka bin mutane, ga sunan mutane ba su da lafiya ana ta jiran ka, kaza da sauransu. Billahi la ilaha illa huwa, abin zai baka mamaki, mutumin nan kawai ya tafi, ya ce wallahi ba zai duba kowa ba, kuma wallahi bai duba kowa din ba. Haka ya tafi yau mutane kace kace, mutane rashin mutunci. Haka aka ɗauke ni aka kai ni Prime Hospital, nan wani private hospital da yake nan a da yake jihar Kano. A nan aka je aka duba ni da tsakar dare wajen ƙarfe 3:30 na dare. Duk zan saka videos ɗin da komai da komai, ina nan da shi, an yi recording. A jihar Kano, ga jihar Kano da ake ganin cewa misali ga gwamna yana zuwa asibiti yana duba marasa lafiya. To mai girma gwamna, a wannan dai jihar Kano da kake mulka dai, a wannan jihar Kano akwai mutane, akwai likitoci marasa mutunci. Dan ni a kaina ya faru, ni gano ne ba jiyo ba. Kun gani? Saboda haka ya kamata a ce a ɗauki mataki akan irin waɗannan mutanen, a ɗauki mataki akan irin wannan mutanen. Allah ya sa mu dace. Kun gani, sai nan aka kawo ni aka duba ni, amma can ya ce shi ba wanda zai duba.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine faɗan Kaduna da Kano ya ɗau sabon salo. Yanzu haka Khadija Mai Sa'a ta yi martani wa Hafsat Faki. Khadija Mai Sa'a dai ta yi martani ne sakamakon yadda Hafsat Faki ta ci mutuncin Kanawa, ta yi musu wankin babban bargo. Wannan dalilin ne ya saka abubuwa suka rincaɓe ba kaɗan ba. A yanzu dai haka abubuwa da suke ta tafiya shine Khadija Mai Sa'a ta shiga faɗan a TikTok, inda ta mai da martani, zazzafan martani ga Hafsat Faki kan cin mutuncin 'yan Kano da ta yi. Lalle Hafsat Faki ta kira ruwa, domin ko yanzu haka 'yan Kano sun sako ta a gaba domin abubuwan da ta yi musu bata kyauta ba. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon nan sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Mutanenmu na Kaduna, ku jawa wannan matar auren jefaffiya, ko a gurin Allah ke jefaffiya ce, tunda da auren kike shigowa social media kina nuna maza fuskar ki kamar tsohon bujimin tsohuwar bujimar kura, haka kike bidiyo kina da aure, jefaffiya. Yawwa, ku yi mata magana 'yan Kaduna kafin mu fara hawa kanta mu 'yan Kano, saboda ga iyayen gidan 'yan Kaduna sun fara magana. Abin da nake so da ke matar aure, ki je ki zauna ki zaman aure, kar ki daka ta karuwai.
Kar ki daka ta karuwai. Karuwa ma da ta ga wala kiri za ta ruga da gudu, ya ce ke dawo, ke yar gida ce, ba sai an gaya miki inda za a sa ki ba, kin san inda za a jefa ki, balle ke da auren ki da komai. Ki fita daga wannan sabgogin, wannan rayuwar ba mai dorewa ba ce ba, da auren ki da komai, fuskar ki kamar tsohuwar kura, kina kumburo ta, kina danno baki, gaba ɗaya guri ya miki coci, hanya ta gaji da bi, ana danna sigari wuta ta tashi. Ki fita daga idan mu yan Kano mu rufe. Mu muna ganin mutuncin 'yan Kaduna da malamansu da mutanensu musulmai, muna ganin mutuncin su, kai har yaran ma in za su mutunta mu za mu mutunta su. To dan Allah dan Annabi, kowa ya zauna a matsayinsa. 'Yan Kaduna, ki daina shigowa kina zagin mu. Wallahi banda su five Bilalji yake kome aminan mu 'yan Kaduna, wallahi da ke aka ce ki fito ki magana akan 'yan Kano ba za ki ba. Muna ganin mutuncin 'yan Kaduna, muna ganin darajar 'yan Kaduna. Ke daga ganin ki ma zuwa ce, in ko ba zuwa bace ba ruwa bi ce ke. 'Yar sunna na duniya ce, ba wai ya bace ba ta ƙwarai da zaki ringa zuwa kina zagin 'yan Kano. Ki fita daga idan 'yan Kano mu rufe. Sannan mutane, ina sai da manfawa, maganin ciwon sanyi, maganin basir da dai sauransu. Ga lamba da za ku samu maganin nan akan akawun ɗina. Wannan magani na ciwon sanyi ko manfawa ko maganin basir, duk garin da kake za a je za a kai maka wannan magani, maganin ka zai same ka. Kuma wannan magani magani ne mai kyau ingantacce, manfawa ne da maganin ciwon sanyi, sai ko sha kai sai kai mana hanya wani ya siya. Ga lamba da za ku samu maganin nan akan akawun ɗina na TikTok. Sannan idan ba za ku iya ba, ku yi mun magana ta DM. Idan ba ku iya ba, ga lambar ku ɗauka ku yi magana ta WhatsApp ko ku kira. Sai na ji daga gare ku. Ga sabon account ɗina da na buɗe, zan yi tagging da shi, ku bi ni ku yi following ɗina. Amma ki 'yar Kaduna, ki fita daga harkar mu 'yan Kano, abin da yake mana ya isa. Na tabbata wannan ba 'yar Kaduna bace ba, wallahi ba 'yar Kaduna bace, dan muna da kyakkyawar alaka da 'yan Kaduna. 'Yan Kaduna, ke zuwa wuce, in ko ba zuwa bace ba, to gaskiya 'yar sinana ce ke dai, ke dai anya.
Akan wannan bidiyon da na yi na wannan likita da ya nuna halin ko in kula gare ni da kuma wasu daga cikin patient da suke asibitin Nasarawa, a wannan bidiyo ya je gaban mai girma gwamnan jihar Kano, His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, inda ya saka waɗanda suke da alhaki akan abin da ya shafi wato lafiya, waɗanda zan ce shugabar ita asibitin Nasarawa ga baki ɗaya da kuma Kano State Health Management Board sun kirawo ni, an zuna da ni, inda suka gaya mu cewa mai girma gwamna ya ga bidiyo kuma ya sa a zuna da ni, inda aka gayyaci shi wannan likita da ake zargin cewa ya aikata wannan a halin ko in kula. Aka zuna da shi, aka nuna mai hujjoji, aka gaya mai maganganu kuma da bidiyo da wanda da na recording. Sannan kuma aka kirawo mutumin da ya kirawo shi a waya, aka ce mai ya dawo, ga marasa lafiyan sun zo. Ya ce ba zai zo ba har sau biyu. Kuma shi mutumin ya faɗa a gabansa, ya ce mun kira ka kace ba za ka zo ba har sau biyu. A gaban shi aka faɗa kuma bai denying ba. Ita shugaban asibitin Nasarawa ta nuna mu cewa ba haka suke ba gaskiya. Likitoci suna iya ƙoƙarinsu, sai dai a ko inda suke ba su kyautawa, wannan kowa ya sani, ko ina akwai marasa kyautawa. Sannan kuma ta ba da haƙuri, ta ce a yi haƙuri. Su kansu shugabannin Health Management Board suka ba da haƙuri akan abin da ya faru, suka ce insha Allah ba za a ƙara ba kuma za a ɗauki mataki insha Allah. To abin da zai baku mamaki shine bayan su sun ba da haƙuri, su shugabannin sun ba da haƙuri, sai aka ce to shi ya ba da haƙuri shi ma. Billahi allazi la ilaha illa hu, abin da zai baku mamaki, ya ce ba zai ba da haƙuri ba. Suna sama da shi, suna gaba da shi, a gaban kowa da kowa ya ce ba zai ba da haƙuri ba. Ina nan da bidiyon. Ita shugaban asibitin Nasarawa har sai da ta yi fushi, ta tashi ma ta fita daga wajen meeting ɗin. Zan sa bidiyon, za ku ji magana take faɗa, za ku ji da abin take faɗa mai. Ya ce ba zai ba da haƙuri ba. To kenan na farko wannan kaɗai ya suna muku cewa baya ganin mutuncin ma na sama da shi, ballantana ya ga mutuncin patient. Kuma wannan abu ina so in nuna mutane cewa ba wai na yi dan karan kaina ba ne ba. Ni alhamdulillah, kamar da nuna a ranar ma na ɗauki kafa na tafi asibitin kuɗi, duk da ni ɗan jihar Kano ne, a faffan jihar Kano ne, ni indigene na jihar Kano ne. Ni ya kamata a kula da lafiyata. Akwai waɗanda to ba su da hali za su iya ɗauka kafa su tafi asibitin kuɗi. Alal misali, ni a bashi in ina da shi, ina da wannan halin. Kun gani?
So ba wai ina yi dan karan kaina bane ba, ina yi ne saboda da ne postin bidiyon nan, mutane da yawa sun zo suna ta korafi, suna cewa su ma sun je an taɓe musu haka, wancan sun je asibiti kaza an musu the same thing ko more than worse than abin da aka mini. So kun ga kenan ya kamata a ce a ɗauki mataki akan abin da ya shafi harkar lafiya da sauransu. Saboda haka ya ce ba zai bada haƙuri ba, suka yi suka yi, ce wallahi ba zai bada haƙuri ba. Kun ga kenan akwai rashin mutunci, akwai rashin da'a, akwai rashin sanin darajar na gaba da shi. To duk wanda bai san bai da wa'annan abubuwan guda uku, to ban san ya zai dinga kula da marasa lafiya ba kenan. Kenan zai dinga wulakanta marasa lafiya kamar yadda ya wulakanta mu a ranar. Saboda haka ina nan da bidiyo din zan saka, za ku ji abin da take gaya mai da waɗanda shugabannin gurin suke gaya mai. Ya ƙi magana, cewa wallahi ba zai bada haƙuri ba. Saboda haka mai girma gwamnan jihar Kano, mutanen nan da ita shugaba asibitin Nasarawa da su Health Kano State Health Management Board sun kira ni, mun zuwa da su, sun yi ƙoƙarin su. Allah saka ma da alkhairi mai girma gwamnan jihar Kano, kuma Allah saka muku da alkhairi. To wannan shine abin da ya faru, kuma sun ce in yi bidiyo na faɗi cewa sun zauna da ni. Saboda haka sun zauna da ni, ga bidiyo na yi, amma fa ga abin da likita ya aikata. Wannan shine magana gaskiya. Assalamu alaikum. Allah ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar mu da ƙasa baki ɗaya. Marasa lafiya Allah ba su lafiya, masu lafiya Allah ya ƙara mana lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.